Za ku ji cewar zauren dattawan unguwar Kabara sun sake jaddada matsayarsu cewar mahukunta da su tabbata an bincike mai unguwar da yanzu haka dai tuni an tunkuɗe rawaninsa kan zargin zake wani ɗan mitsitsin yaro a unguwar. Yayin da ita kuwa hukumar Hizba ta cika hannu da wata 'yar mai ganye wadda ta ce ta zo da abin ƙi ya kuma zama dole a yi mata ladabi. Za ku ji yadda wani magidanci kan zargin matarsa na kula maza, a yanzu haka dai ya tasan mahallaka ta ma baki ɗaya. To sai dai daga bisani ya bayyana cewa wai duk da hakan yana ƙaunar abarsa. Hausawa kan ce idan farauta ta ƙika, kunkuru ma sai tsere wa karanka. Wani ɗan sanda ya shiga hannu watanni bayan da ya yi ritaya, ƙarshe kuma sai gashi yallaɓai ya dawo checkpoint har ma da tare ababen hawa an ci gaba da duti. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bisa al'ada dai a kowace irin al'umma, a duk lokacin da aka ce an samu fahimtar juna tsakanin jinsi biyu, wato dai nisa'u da kuma rijalu, an kuma daidaita musamman ma dai akan gwadaban aure, wani yanayi ne da akan samu farin ciki har ma da murna daga 'yan uwa da abokan arziki. To sai dai ga waɗannan ma'aurata abin fa ba haka yake ba, musamman ma dai la'akari da yadda wannan magidanci ya hallaka matarsa ɗungurungum wai da sunan cewar maza suna kula ta. To sai dai wani abu mai kama da shiririta wai zani da aljihu ya bayyana cewa wai har yanzu yana son kayansa, kamar da yadda Aisha Rabi'u Musa ta rawaito mana.
Wannan magidanci ya hallaka matarsa ne bayan da yake kyautata zaton cewa tana cin amanarsa wajen kula wasu mazan daban, wanda shi kuma hakan ya fusata shi, a inda ya zuba mata fetur tare da banka mata wuta. Lamarin da ya faru ne a safiyar jiya Laraba a garin Abagana da ke jihar ta Anambra, sai dai bayan kai ta asibiti ne aka tabbatar da mutuwarta, wanda hakan ya sanya magidancin ya mika kan nasa ga ofishin na 'yan sanda. Sai dai har kawo yanzu kakakin rundunar 'yan sandan jihar bai ce komai game da faruwar wannan lamarin ba.
To a daidai lokacin da wannan mutum ya tsinci talatar sa Laraba, a nan ma dai wani ɗan sanda ne mai suna Linus Monday, shi ma dai ya shiga hannu, haɗe da kayansa na sarki rikicin a kan hanya yana tsara ababen hawa har da ci gaba da duti. Yana tsara ababen hawa a cikin wani salo na ci gaba da duti. Wannan dai na zuwa ne a cewar rundunar 'yan sandan jihar ta Imo watanni 8 bayan da wannan ɗan sanda ya aji aiki. To amma abin mamaki sai gashi waɗanda suka san fuskarsa sun gano shi akan hanya yana ci gaba da duti. Ma'ana dai da dukkan alamu bai gaji da bautawa ƙasa ba. To sai dai a lokacin da ya zo hannu, Linus ya bayyana cewa rayuwa ce dai ta yi masa ɗaurin huhun goro, wanda kuma a cewarsa ya ɗan dawo ruwa ne domin da ya tallafa, ba wai abin da ake zarginsa da shi ba. Duk da yake dai rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da cewa za ta yi abin da ya kamata wajen ladabtar da wannan tsohon ɗan sanda wanda a yanzu dai yake neman zunguro sama da kara. Bari kuma mu dawo nan Kano mu je ga yadda wata mata ke kukan cewa wani magidanci mai suna Mubarak da ke unguwar Gyaranya ta yadda da shi, ta kuma ɗauki tsabar kuɗinta naira 250,000 a sanin da ta yi masa na dalilin ƙasa, kuma ta ba shi kuɗin ne ya sai mata fili, amma dai daga ƙarshe Mubarak ya yi kwana da waɗancan kuɗaɗe, wanda a duk lokacin da ta nemi kuɗinta barazana ne ma ke biyo baya. Wanda kuma sai gashi uzurin bikin yarta ya zo da kuma ta buƙaci kuɗinta, amma a lokacin da ta yi magana ƙarshe dai ta gano cewa babu kuɗi, ballantana ma filin. Kaga kenan tun lokacin da ta ba da kuɗin ya sha gallasar su. Sai dai a lokacin da ta yi magana ya ba ta naira 38,000 kamar da yadda ta tabbatar. Sai dai hakan dai bai gamshe ta ba, lokacin da ta ƙara matsawa ya kuma ba ta naira 15,000, da ƙyar da ya cika naira 50,000, ya kuma ce wai ai ya kai batun gaban shugaban ƙaramar hukumar Gwale. To sai dai a iya cewar Honorable Abubakar Ma'azu Mojo, shugaban ƙaramar hukumar ta Gwale, ya ci hula, musamman ma dai la'akari da yadda aka yi wannan cuta da sunansa, lokacin kuma da lamarin ya zo gabansa ya tabbatar da cewa an warware tare kuma da ɗaukan matakin da ya dace akan wancan ɗan 19, a inda ya kira ga al'umma da cewar da su tabbata duk wanda ya zo musu da wata magana da sunan shugaban ƙaramar hukumar Gwale, musamman ma dai ta kuɗi, to fa wannan zance ne, ƙarya ce. Honorable Mojo babu abin da ya haɗa shi da haka. Kamar da yadda wakiliyar mu Aisha Mustapha Shehu ta rawaito mana a lokacin da aka yi wannan sasanci, har ma dai da fidda wannan mata daga kunya a ofishin shugaban ƙaramar hukumar ta Gwale. To madalla.
Can kuwa daga hukumar Hizba da ke nan Kano, hukumar ce ta ayyana kame wata mata wadda ke da'awar cewa ta san me ya faru shekarun jiya da jiya har ma da yau, hatta abin da zai faru gobe ma za ta ba da labari. Hukumar ta Hizba dai ta bayyana cewa irin wannan salo ya tashi hankalinsu, musamman ma dai a lokacin da jami'ansu suka kawo musu rahotannin irin badakalar da wannan mata ke yi da sunan ba da maganin gargajiya. Don haka ne ma a ƙarshe suka yanke hukuncin ɗauko ta can cakakat a kuma kawo ta hukumar Hizbar don a yi mata ladabi. Kamar da yadda wakiliyarmu Halima Ayuba Adamu ta rawaito mana.
Dr. Mujahid Aminuddin ya ce hukumar suna zargin matar ne da yin abubuwan da suka saba wa addinin Musulunci yayin da take yaudarar mutane. Mujahideen ya ce rahotanni sun tabbatar da cewar matar ta kware wajen surkulle da siddabaru kala-kala da kulumboto, inda har ta kai ga tana wa mutane ikirarin cewa tana ganawa da Allah mahalicci kai tsaye.
Wanda wancan satin muka samu labarin bullar wata mace wai bokanya, wacce ƙauyen suka ɗauka wai tana magana da Allah subhanahu wata'ala. Za ka je wajen taimako a wajenta, sai ta yi wata magana ta ce subhanahu wata'ala, daga nan sai a gaya maka magani, kuma sai a yi maganin. Mutane sun ɗauka mujarrabi ne, ana yi an samu waraka, wanda muka gano abu ne na shirka. Inda aka ce mutum yana amfani da baƙaƙen aljanu ko aljanu kafirai ko kuma aljanu kowane iri ne, yana neman taimako da su, yana yin abin da bai kamata ba, to a san wannan ba musulunci ba ne ba. Sannan wahayi ya ƙare, ba wanda Allah.
Ya kuma ce a lokacin da aka samu labarin, mahukuntan ƙaramar hukumar sun zauna domin tattaunawa akan hakan domin neman mafitar da tafi dacewa.
Wanda alhamdulillah aka zauna aka samu maslaha, wanda babu abin takaici. Bacin an gama da ita, ta faɗi tana ta shure-shure, aljani ya fito ta ce kure ne. Aka zo duk ta gama wannan birgima birgiman nata, aljanan suka ce to shikenan, tunda ba a so za su daina faɗan subhanahu wata'ala, amma a bar su ci gaba da ba da magani. Wanda abin haushi, bacin an gama an hana ta komai da komai, an je an mai da ita ƙauyen su, sai ga 'yan ƙauyen nan sun taru sun fi mutum 100, wai suna jiran ta ba da magani, wai taimako take.
Mataimakin kwamandan ya ce tuni hukumar su ta saka jami'anta suka tsare gidan da take gudanar da ayyukan nata domin kada a samu wata baraka. Ya ƙara da cewa tuni suka shirya aika jami'ansu zuwa yankin da abin ya faru domin fahimtar da su addini da kuma umartar limaman masallatan Juma'a su yi huɗuba akan lamarin domin kare al'umma daga faɗawa halaka.
A gaishe da Halimatu. Yanzu kuwa sai unguwar Kabara, a inda ƙungiyar dattawan unguwar ta Kabara da kewaye suka sake jaddada matsayarsu akan cewa lallai hukuma, musamman ma dai hukumar yaƙi da azabtar da ƙananan yara ta ƙasa da ke nan Kano, ta gudanar da bincike na haƙiƙa akan mai unguwar ta Kabara, tare kuma da ɗaukar matakin da ya dace a kansa, biyo bayan zarge-zargen zakewa wani yaro a unguwar da ake zargin mai unguwar da yi. Wannan dai yana zuwa ne daidai lokacin da wannan zaure ke cewa lamarin da ya zama abin asha, domin kuwa bayan ƙura ta tashi, mahaifiyar wancan yaro ce dai kamar yadda suka ce ta fara ta da wannan lamari, wanda kuma manya suka shiga tsakani tare da tabbatar da cewa an miƙa mai unguwa gaban hukumar da ta dace, biyo bayan zarge-zargen da ake yi masa na rarake wannan yaro baya. To sai dai Malam Umar Abdullahi Mai Kano da ke zaman shugaban wannan zaure na dattawan unguwar ta Kabar da kewaye ya tabbatar da cewa sun ji takaicin wannan lamari, to amma dai suna da yaƙinin hukumomi za su yi abin da ya dace, wanda maganan nan ma da nake maka mai sauraro, tuni dai fadar kalifan ɗariƙar Ƙadiriya da ke wannan unguwa ta Kabara, Sheikh Kariballa Nasir Kabara, ta tabbatar da tuge rawanin shi wannan mai unguwa har zuwa lokacin da hukumomi za su gudanar da binciken da ya dace domin dai ɗaukan mataki tare da tabbatar da cewa wanda duk aka samu da laifi doka ta aiki a kansa.
Wannan kwamiti na dattawa da malamai da ke unguwar Kabara ya kai korafi hukumar Civil Defense bayan gudanar da bincike da hukumar Civil Defense suka yi, suka kuma ya dace su miƙa su ma nasu for further investigation zuwa hukumar NAPTIP domin ta gudanar da ita nata ita ma binciken, wanda a yanzu haka shi wannan wanda ake zargi mai unguwar Kabara yana hannun hukumar NAPTIP, tare da kuma yaron da aka yi lalata da shi, shi ma yana hannunsu.
To sai dai wani lamari mai matuƙar rudani har ma da ban haushi mai sauraro, mahaifin wannan yaro ya bayyana cewa tun a lokacin da mai ɗakin sa ta ankarar da shi abin da yake faruwa, ya bayyana cewa shi dai tsakaninsa da mai unguwa wai akwai kunya. Ka ji fa, kunya kowace iri ce, a don haka ne ma ba zai shari'a da shi ba, sai dai ya ƙara da cewa mahukunta su ɗauki matakin da ya dace daidai da doka.
Babu yaro ta yi min waya take cewa da ni Mai unguwa ne ke lalata mana ɗa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na ce to amma da tunda wannan dan uwanki ne, ni ba zan iya rigima ba. Saboda haka da abin da za ku yi ku je ku yi, amma ba zan iya kai ƙara ba. Ni rigima ce ba na so, saboda abin da mai unguwa ya min a duniya ba zan manta da shi ba.
Barista na Bahani Usman da ya magana a madadin fadar ta mai girma Kariban Lahi ya bayyana cewa a halin yanzu dai fadar ta ga dacewar tumɓuke rawanin mai unguwa ne har zuwa lokacin da za a kammala bincike.
Gaskiya ne a gabatar da wannan korafi gaban sana abin da ake tuhuma wannan bawan Allah da shi. To a matsayi na tsari na shari'ar musulunci da zamani, Maulana Halifa ya ce to wannan tunda matakin zargi ne, dakatar da shi, kuma ya bada umarni a sa wani har kafin a kammala bincike akan abin da ake tuhuma wannan bawan Allah. In Allah ya sa an wanke shi ba shi da wani zargi, to wannan wani abu ne daban. In kuma an same shi da laifi, dole hukuma ko hukunce hukunce ta suka kama a kansa, haka a shari'a za ta aiwatar a kansa kamar yadda tanada na shari'ar musulunci suka tanada.
Masu iya magana dai kan ce kowa ya kwana lafiya babu shakka shi su. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Rabi'u Musa sai kuma Aisha Ibrahim Gwani, Abubakar Haruna Galadanci na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.